Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda haskensa ke haskaka ko'ina. Lokacin da duniya ta yi duhu da ƙunci, sai rahamarsa ta zama babbar mafaka. Tsira da amincin Allah su tabbata ga annabinmu mai daraja, wanda ya zama ginshiƙin soyayya, wanda aka zaɓa cikin halittu don ya shiryar da al'umma. Mai misalta aure a matsayin cikakken rahama da amana, wanda soyayyarsa ga Nana Khadija ya kasance mai haske kamar hasken rana. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya aure ya zama wata ginshiƙi inda soyayya ta gaskiya ke samun tushenta. Saboda haka ne, ya Allah, muke roƙonka, kamar yadda ka sanya soyayyar Nana Khadija ta zama abun kwatance, ka sa soyayyar Maryam Ɗanladi a cikin zuciyar Bashir Muhammad Sani ya zama abun kwatance ga duniya. Amarya, tabbas zuciyarki mai tsafta ne, cike da soyayya, tausayi da gaskiya. Ina da tabbacin za ki zama hasken gidanki, sannan ki zama sanyin idanu ga mijinki. Ango, ina maka albishir da cewa ka yi dacen mata, abin da ya rage maka kawai shine ka cika haƙƙoƙin da Allah ya ɗaura maka, kamar yadda muke da tabbacin za ta cika nata haƙƙoƙin. Haƙiƙa Allah baya haɗa abu mai kyau da wanda bai dace ba. Tunda kin kasance amarya mai halaye na gari, to tabbas angonki ma haka yake. Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓa masa mace mai zuciya mai kyau, domin shi ma ya cancanta. Amarya, ina da wani roƙo a wajenki. Ki kalle ni da idanunki na tausayi, ki duba cikin danginki ko ƙannenki, ki samo min wata mai kama da ke ta halayya da kyawun zuciya da fuska, domin ni ma na samu albarkar dangantaka da ita saboda ke. Ina yi muku fatan rayuwar aure mai albarka irin na iyayenku, da fatan farin ciki mai damshi da kuma 'ya'ya masu albarka. A ƙarshe, ni Dr. Wamba nake cewa, barakallahu lakuma wa barakna alaikuma wa jama'a bainakuma fil khair.